Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sumi taurin kai da gardama da kuma rashin haƙuri, shi kuwa Mas'ud zafin zuciya da saurin fushi. Bayan kwana 2, Mas'ud ne zaune cikin ɗakinsa, alamun damuwa sun bayyana a fuskarsa ƙarara. Wayarsa na riƙe a hannunsa yana jujjuya ta. Ji yake yi kamar ya kira Sumi ya bata haƙuri akan abin da ya faru a tsakaninsu, saboda kwana biyun nan da suka yi ba su yi waya ba, duk ya kasa samun sukuni. Sai ya ɗaga wayar kamar zai kira, sai kuma ya ja tsaki ya fasa. Haka zalika ita ma Sumi tana kwance kan gadonta, idonta a sama tana kallon silin. Ta yi nadama sosai akan abin da ta yi wa Mas'ud. A hankali ta zura hannunta ta janyo wayarta da take gefen gado. Sai ta yi kamar za ta kira shi, sai kuma ta fasa. Mas'ud da Sumi kowannensu cike da damuwa, suna son su kira junansu, amma kuma suna fargaban yin hakan. A lokaci ɗaya zukatansu suka yanke musu shawarar kirar juna. A take suka danna dialing, wato kira, nan kowannensu ya ga user busy. Mummunan tashin hankali ya ziyarci zuciyar Mas'ud, abin da bai taɓa gani ba idan ya kira Sumi, yau shi ya gani, wato user busy. Haka zalika ita ma Sumi cike da tashin hankali ta tashi ta zauna tana kallon wayarta, zuciyarta cike da zargi da wata shegiyar Mas'ud yake waya. Mas'ud shi ma haka a nashi ɓangaren, haka zuciyarsa take saka masa cewa Sumi da wani take waya. Mas'ud da Sumi bayan sun jima suna ta sake-sake a zukatansu, haka suka kuma ƙara kirar juna a lokaci ɗaya. Nan ma suka ƙara ganin user busy, suka ƙara kira a karo na uku a tare, shi ma user busy. Hawaye suka sauko kan kumatun Mas'ud, zuciyarsa ta fara masa zance cewa yanzu Sumi har ta canza shi daga kwana 2 da yin faɗan su, wallahi ba zai iya rabuwa da Sumi ba. Ita ce rayuwarsa, idan ya rasa ta ba zai rayu ba. Duk a zuciya yake wannan zancen. Hannunsa na rawa ya shiga rubuta mata text kamar haka: Hukuncin da kika yi min a ganinki shine daidai? Me yasa zaki canza ni a lokaci ɗaya? Wallahi idan har kika kuskura kika aure wani ba ni ba, to wallahi sai na kashe ki, na kashe sa, kuma sannan na kashe kaina. Don haka ki nemi abin yi tun da wuri, domin wannan maganar har a zuciyata. Minti 4 zuwa 5 kafin Mas'ud ya fara rubuta text ɗin. Hawaye Sumi take yi shara-shara ita ma a lokacin ta shiga ta tura masa text kamar haka: Ka guje ni a lokacin da ka zama wani sassa na jikina. Wallahi ba zan iya haƙura da kai ba. Kowace shegiyar kake waya da ita, wallahi ka tabbatar mata da cewa kwananta sun ƙare. Ka nemi mafita tun da wuri, domin wallahi wannan maganar har zuci nake yin ta. A tare suka yi wa juna sending. A daidai lokacin da nata ya shigo, a lokacin nashi shi ma ya shigo. Cikin sauri kowannensu ya duba. Sumi bayan ta gama karantawa ta yi ajiyar zuciya tana murmushi. Ita kanta ta ba wa kanta dariya. A zuci ta fara zancen. Yanzu dama Mas'ud ba da kowa yake waya ba, amma shine ta hau bori. Sai da ta yi dariya kaɗan sannan ta share hawayenta. Mas'ud ma haka, shi ma sai da yi wa kansa dariya, fuskarsa ɗauke da murmushi. Yanzu dama duk haukar banza yake yi, Sumi ba da kowa take waya ba. Yanke shawarar bari ya sake kiranta yayi. Mas'ud da Sumi cike da farin ciki suka yi saurin sake calling ɗin juna a tare. Haka suka ƙara ganin user busy. Jikin Sumi ne duk yayi sanyi. Ta ajiye wayar ta a gefe tana tunani, ko dai Mas'ud ƙarya ya mata ne, yana so kawai ya raina mata hankali. Ta ja tsaki. Mas'ud shi ma hakan zuciyarsa ta ƙudura masa cewa shi Sumi za ta raina wa hankali, wallahi ba zai lamunta ba. Tashi ya shiga toilet ya wanke fuskarsa, sannan ya dawo ya ƙara ɗaukar wayar.
Sumi ita ma a daidai lokacin ta ƙara ɗaukar wayarta tana ƙoƙarin yin dialing, ta ji mominta ta kira ta. Da sauri ta ce, "Yes Ammi, ina zuwa." Jefar da wayar ta yi kan gado tana ƙoƙarin fita, a daidai lokacin kiran Mas'ud ya shigo a wayarta. Da sauri ta dawo ta ɗauki wayar ta duba, sunan shi ta gani a kai wanda ta yi saving da My Life. Sumi ta yi sauri ta ɗauka, yana ƙoƙarin yin sallama, ita kuwa ta yi saurin cewa, "Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa." Ta katse wayar sannan ta fita da gudu cike da farin ciki ta je gurin momi da ke kiranta. Mas'ud kuwa cewa yayi, "Ba sai na sake kira ba, lallai yarinyar nan ta raina shi, yanzu dan ma ta samu ya kira ta shine har da wani ce masa tana zuwa, sai ta ga shegin da zai ƙara kiranta." Duk a zuciya yake wannan zancen. Ajiye wayar yayi kan gado sannan ya fita falo. Sumi taya momi aiki ta yi sai da suka gama haɗa abincin sannan ta samu nutsuwa. Suna kammala aikin da Aminta suka jera a dining. Ɗakinta ta dawo ta zauna kan gado tare da sauke numfashi sannan ta ciro wayarta ta kira shi. Masud yana cikin kallonsa har fim ɗin ya fara masa daɗi. Ya ji wayarsa na ringing. Sai da ya ja tsaki kafin nan ya ɗauka. Wayar na dab da katsewa sannan ya ɗauka. "Hello, rabin raina, ka yi haƙuri. Wallahi mummy ce ta kira ni lokacin da kiranka ya shigo." Sumi ta faɗa tana murmushi. Mas'ud sauke numfashi ya yi cike da jin daɗi ya ce, "Ba damuwa rabin raina. Ya kike, ya gida?" Sumi ta ce, "Lafiya lau." Nan dai suka sha hirarsu ta masoya cike da jin daɗi da nishaɗi. Daga ƙarshe dai Mas'ud ya ce yana son su haɗu a gurin hutawa da suka saba haɗuwa. Ba musu Sumi ta amince domin ita kanta ta ƙagu ta gan shi, cause she misses him so badly. Haka dai suka ajiye maganar haɗuwarsu ƙarfe 5 na yamma sannan suka kashe wayar, kowannensu cike da ƙaunar juna. Minat fuskarta ɗauke da murmushi wanda ya masifar ƙara mata kyau. Zaune take akan lallausan gadonta mai faɗin gaske, ta jingina jikinta a jikin gado. Wayar ta riƙe a hannunta tana daddannawa, ga dukkan alamu chatting take yi. ‘Yar dariya ta yi kaɗan kamar wata zararriya ita kaɗai. Chat take yi da wata namba da ta yi saving da My Anas. Icon ɗin dariya ya tura mata bayan ta gama faɗa mishi abin da ya faru da ita shekaran jiya da za ta je bikin ƙawarta. Cike da nishaɗi Minat ta fara typing, "Dariya kake min ko?" Bayan wasu ‘yan mintuna Anas ya turo, "Ba dole na yi dariya ba, ai wannan abin dariya ne. Wa ya ga baby na tana faɗa?" Minat ta ɗan yi murmushi sannan ta fara masa typing. Mine, mu ajiye wannan zancen, yanzu me kake yi ne?" Anas ya sake tura mata, "Kawai ina kwance a ɗakina ina chatting da bugun zuciyata. Ni kam ma sai na ji kamar a ce kina kusa da ni kina min hira mai daɗi." Minat ta ce, Ai wata rana tana zuwa, ranar da zan zama mallakinka, in caɓa kwalliya in zo gare ka daf na zauna." Anas ya ce, "Allah ya nuna min wannan rana. Na fa matsu da mai aure fa." Minat tana shirin fara masa reply aka turo ƙofar ɗakinta. Ta yi saurin tura wayar a ƙasan filo tana kallon ƙofar. Ummanta ce ta shigo da ‘yar damuwa ɗauke a fuskanta. Ta ƙarasa kusa da Minat ta zauna ta sauke murya. "Minat?" Umma ta kira sunanta. Minat ta amsa, "Na'am Umma." Umma ta ce, "A karo na biyu kenan da na zo akan saƙon mahaifinki. Shi fa ya dage akan dole sai kin fito da miji ya miki aure. Idan kuwa ba haka ba, zai nemo miki miji kuma dole ki so sa." Minat ta tsuke fuska tana gunguni. "Haba mummy, wai don Allah Abba ba zai yi haƙuri ya bar ni har na gama karatu ba ne? Ni fa har yanzu yarinya ce." Mummy ta ɗaura fuska sannan ta ce, "Ke kuma kika san wannan, shi dai ya ce aure zai miki kuma ya baki nan da sati ɗaya. Idan baki nemo miji ba, to ba ruwana, ke kika sani, ni kin ga tafiyata." Nan Mummy ta fice ta bar ɗakin. Minat ta soma hawaye ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta.
A zahirin gaskiya bata da wanda take so kamar Anas, sai dai kuma matsalar ita ce Anas a WhatsApp suka haɗu, kuma garinsu ba ɗaya ba, domin yana Borno ita kuwa tana Kebbi. Jama'a, a nan za mu dakata. A zahirin gaskiya bata da wanda take so kamar Anas, sai dai kuma matsalar ita ce Anas a WhatsApp suka haɗu kuma garinsu ba ɗaya ba, domin shi yana Borno ita kuwa tana Kebbi. Minat ta share hawayenta sannan ta ɗaga filo ta fito da wayarta. Ko da ta duba, Anas ya mata text kusan huɗu. Da sauri ta duba sannan ta masa reply. Anas ya ce, "Baby na, lafiya kika yi shiru sai magana nake?" Minat ta ce, "Ba lafiya ba, Anas, ƙoƙari ake a raba ni da kai, amma ba laifin kowa ba ne illa naka. Na yi ta maka magana akan ka zo Kebbi ka gabatar da kanka a gurin iyayena, amma ka ƙi. Wai don Allah me yasa?" Ta ƙarasa typing ɗin cike da nuna damuwa. Bayan wasu 'yan mintuna Anas ya mata reply kamar haka: "Baby na, kin fi kowa sanin ina son ki, akan ki kuma ba abin da ba zan iya yi ba. Insha Allahu ina nan zuwa Kebbi satin nan. Abba na kawai nake jira ya dawo daga Dubai, ki mun uzuri please." A fili Minat ta sauke numfashi sannan ta fara typing. "To shikenan my Anas, amma dan Allah ka tabbatar da ka zo." Anas ya ce, "Insha Allahu za ki gani, ke dai kawai ki mun tanadin abu mai daɗi kafin na zo." Minat ta yi murmushi sannan ta ce, "Kar ka damu mai Anas, sai ka zo." Nan dai suka yi ta chat har zuwa lokacin sallar la'asar, sannan Minat ta ce, "To my Anas, ni zan sauka, it's time for salah." Bayan wasu seconds Anas ya turo, "To shikenan, sai mun haɗu da daddare, ki mun tanadin hira mai daɗin gaske." Minat ta ce, "Kar ka damu my Anas, sai dai mun haɗu dai kawai." Nan suka yi sallama, Minat ta rufe data sannan ta tashi ta nufi banɗaki gurin alwala. Da yamma misalin ƙarfe 5:30 na yamma, a gurin hutawa, Mas'ud da Sumi ne zaune suna kallon juna cike da shauƙin su. Can daga baya Mas'ud ya ce, Mun zo mun kasa cewa juna komai. We are just staring at each other. Me haka yake nufi? Ko baki da abin faɗa ne?" Minat ta yi murmushi tana ƙara kallon ƙwayar idonsa ta ce, "Ni kallon ka kawai ya wadatar da ni, don Allah ka bar ni kawai na yi ta kallon ka." Mas'ud ya ɗan ɗaga mata gira ya ce, "To shikenan, ni bari na ɗan sha ruwan nan." Yana gama maganar ya ɗauki gorar juice ya kurɓa. Ai kuwa yana kai bakinsa ya fara tari. Abin kamar wasa fa, Minat tana ta dariya har ta ga bakinsa ya soma kumfa. Nan take ta rikice tana kirar sunansa. Nabila ta dube ta da mamaki ta ce, "To, me ya miki haka?" Nan Sumi ta kwashe labarin abin da ya faru a gurin hutawarsu ita da Mas'ud ta faɗa wa Nabila. Nabila ta riƙe baki tana mamaki, cap ɗijan, amma dai Mas'ud da rainin hankali yake wallahi. Haka kawai zai riƙa miki irin wannan wasar? Bayan kun zauna da Momi ta ce ku daina irin wannan wasa, amma shi ne shi bai bari ba ko? Sumi ta yi saurin cewa, "Ki bar shi kawai, ni ma wallahi zan rama. Ni yanzu abin da yasa na kira ki shine so nake ki gaya min me zan masa wanda zai ƙona masa zuciya fiye da wadda ya mun." Nabila ta yi jim tana nazari, ta kusan minti 2 kafin ta ce, "Akwai mafita." Sumi ta yi saurin riƙe hannun Nabila ta ce, "Meye mafitar? Gaya min, gaya min ƙawata." Nabila ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ai na san yana kishin ki ko? Domin na san ba zai so ganin ki tare da wani ba. To ki yi amfani da wannan damar ki nuna masa cewa ko ba da shi ba za ki iya rayuwa." Cike da mamaki Sumi ta ce, "Ban fahimce ki ba Nabila, ki yi min bayani dalla-dalla yadda zan gane." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Ina nufin ki nemo wani saurayi wadda za ki yi soyayyar Ƙarya da shi na ɗan wani lokaci, ko don ki baƙanta wa Mas'ud zuciya, ki rama abin da ya miki. Sumi ta yi shiru tana tunanin maganar Nabila. Juya idonta ta yi cike da yarda da shawarar Nabila ta ce, "Yes, wannan shawarar ta yi, domin na san abin da ya tsana kenan. To amma kuma matsalar ita ce, ina zan samo saurayin da zai min wannan aikin?" Nabila ta yi murmushi ta ce, "Ƙawata kenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi kamar shan ruwa. Ki bani daga nan zuwa gobe, za ki sha mamaki." Sumi ta fashe da dariya ta ba wa Nabila hannu suka tafa. "Ba ki da dama wallahi ƙawata. Amma fa idan za ki nemo guy ɗin, ya zamo ɗan wanka mai gaye sosai, kai mai mota ma, daidai ajina za ki nema min." Nabila tana dariya ta ce, "Kwantar da hankalinki. Kin san Umar na gidan Alhaji Minista?" Sumi ta zara ido. "Wannan ɗan shaye-shaye na unguwarku?" "Eh, shi fa." "To shi zan nemo, kuma na san zai mana komai daidai, domin kin san guy ɗin ba dama, ga kyau ga kuɗi." Sumi ta sauke numfashi ta ce, "Ke ni fa tsoron ɗan shaye-shaye nake ji." Dariya ta kubucewa Nabila tana kallon Sumi, sannan ta ce, "Kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu. Umar shine daidai da wannan aikin namu." Sumi ta yi shiru sannan ta ce, "To shikenan, yaushe za mu fara wasar?" Nabila ta ce, "Nan da sati ɗaya, domin yanzu ina buƙatar ki daina kiransa a waya, ke ki ma dai kashe wayarki har na tsawon sati ɗaya, ki daina zuwa duk wani guri inda kika san zai iya ganin ki. Sai satin ya cika sannan za ki nemi gurin da kika san yana yawan zuwa ki je ke da Umar. Na san da ya gan ku ni zai fara kira. Yana kira na ni kuma zan sanar da shi cewa ai an sake miki wani baiko, ke yanzu baki son sa." Sumi ta yi ihu cike da jin daɗi. "Shegiya Nabila, kai amma dai wallahi ƙwaƙwalwarki na ja ƙawata. Zan so na ga idon Mas'ud lokacin da ya ji zancen na canza shi." Suka sheƙe da dariya tare da tafawa. Nan dai suka ɗan taɓa fira sai kusan magrib sannan Nabila ta bar gidan. Mas'ud kuwa yana komawa gida, tunani ya shiga yi akan abin da yi wa Sumi bai dace ba. Ya kamata a ce ya kira ta ya bata haƙuri. Wayarsa ya ciro daga cikin aljihunsa ya yi dialing ɗin numban Sumi ya ji a kashe. Murmushi kawai ya yi sannan ya ajiye wayar gefensa ya yi kwanciyarsa. Minat a ta fanninta, Minat ce kwance a kan makeken gadonta sai faman chat take kusan ƙarfe 2 na dare, amma ko a jikinta. Murmushi kawai take. Ni kuwa Jamila na ce, "Aikin banza, wata soyayya kenan, soyayyar social network, har zaki ba wa wani zuciyarki gabaki ɗaya? Ai ko kina cikin matsala." A daren ranar Anas yake sanar da ita cewa jibi zai zo Kebbi. Ba ƙaramin daɗi Minat ta ji ba, sai kusan 4 sannan cajin Minat ya ƙare sannan ta samu ta kwanta. A jibinsa, wato ranar da Anas zai zo, tun da safe Minat take faman kiran numban Anas but a kashe. Yanzu gashi har kusan ƙarfe 10 na safe, ita kuwa a iya saninta jiya da daddare lafiya ƙalau suka rabu, har da ce mata yana shirya kayansa na tafiya. Duk jikin Minat ya mutu, tana zaune ta saka waya a gaba kamar ta yi kuka don takaici. Gashi kuma ta faɗa wa mominta cewa yau Anas zai zo. Yanzu ya za ta yi kenan? Mas'ud misalin ƙarfe 3 na yamma. Mas'ud ne zaune a cikin ofis ɗinsa, ya yi jigum, idonsa na kan laptop, amma sai dai hankalinsa kwata-kwata baya gurin, ya tafi duniyar tunanin wani hali Suminsa take ciki. Ya jima a hakan sai can kuma ya ja tsaki, ya ɗan daki tebul kaɗan. A zuci ya fara zancen, me yasa na cika damuwa da ita, tunda ita ma ta fita harkana, ni ma zan yi ƙarfin hali na daina tunaninta. Na san da cewa komai daren daɗewa za ta dawo gare ni.
Ya ƙara jan tsaki, sannan ya ciro wayarsa ya ƙara kiran numban Sumi, but har yanzu a kashe. Ajiye wayar ya yi ya ci gaba da aikinsa, amma har yanzu ya kasa samun sukuni. Misalin ƙarfe 5 na yamma, Momi ce da Minat zaune a ɗaki, kowannensu fuskarsa cike da damuwa. Sun yi jugum-jugum, lamarin Anas ya fara ba su tsoro. Yini ɗaya na shirin ƙarewa ba tare da ya kira waya ba, kuma idan an kira shi wayarsa a kashe. Momi ta ja numfashi tana kallon Minat ta ce, "Ai sai da na gaya miki ba zai zo ba, amma kika dage akan cewa zai zo. Na san da cewa ƙaryar banza yake miki, shikenan kawai daga haɗuwarku akan WhatsApp, shikenan zaki nace akan cewa wai shi zaki aura? Wallahi ni ina jiye miki ranar da abbanki zai san wannan maganar, domin na san da cewa ba ƙaramin saɓa miki zai yi ba." Minat ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka. "Don Allah Momi, ki yi haƙuri kar ki faɗa wa Abba. Wallahi insha Allahu Anas zai zo. Na san yanzu haka akwai abin da ya hana shi buɗe wayarsa ne. Yakan iya yiwuwa ma yana kan hanya ne. Mu yi haƙuri mu jira shi mu gani." Momi ta miƙe tsaye. "Sai dai ki jira shi, amma ni ina da aikin yi. Kin ga tafiyata." Momi ta fice ta bar ɗakin. Bayan fitar Momi, Minat ta soma hawaye, a hankali bakinta ke furtawa, "Where are you, my Anas? Kana ina ne? Don Allah ka yi saurin zuwa gare ni. Kai kaɗai ne zuciyata take jira." Hawaye suka ƙara sauko mata, abin tausayi. Soyayyar Anas ta yi mata kane-kane a cikin zuciyarta, ba ta jin za ta iya daina son sa. Ƙarfe 8 na dare, babu Anas, babu labarinsa, kuma still har a lokacin wayarsa a kashe. Minat zube akan gado bayan ta gama sallar isha, wayar ta riƙe a hannunta har kusan ƙarfe 10 na dare tana kiran wayar Anas. Zuciyarta sai sake-sake take, me ya faru da Anas? Tana ji a jikinta kamar ba lafiya ba. Me ya hana Anas zuwa? Zaman soyayyarsu ta fara tunawa, nan take hawaye suka fara gangaro mata akan kumatu. Misalin 12 na dare ta soma gyangyaɗin bacci. Tun tana hana kanta lumshe ido har bacci ya yi awon gaba da ita ba tare da ta yi shirin bacci ba. Jama'a, a nan za mu dakata.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.